Celebrating Najeriya, wanda aka fi sani da Malam Habu Tabule, aka fi sani da mawaƙin Kwankwasiya. To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A Malam Habu, wannan fili ya yi tattaki inda ya samu gayyato ka game da a yadda yanzu tauraruwarka take haskawa a Najeriya baki ɗaya, gani da yadda Allah bai bada nasarar wannan zaɓe na Kwankwasiya ba, amma kuma kai tauraruwarka ta riga ya ta fashe a cikin Najeriya. Ko me za ka iya cewa game da wannan nasara da Allah ya baka?
To, alhamdulillah, mun zo mun yi zaɓe wanda kwai da kwarkwata, mu Kwankwasawa maza da mata da dattijanmu da yaranmu, mun fito mun zaɓi abin da muke so, Abba Gida Gida, tsarin Kwankwasiya. Kuma Allah ya ba mu dukkan nasara don mun ci zaɓe. Amma waɗanda suke kamar sun fi ƙarfin, kuma Allah ya fi ƙarfinsu, sun ƙwace mana. Amma muna da ja'i, Allah zai karɓan mana abun mu an ƙariban a kurkusan nan. Kuma wannan nasara ce wanda a wannan dalilin Allah ya ɗaukaka muke ta yi har yanzu. Mu ɗan Kwankwasiya ba mu da ƙasa a gwiwa. Duk inda kai za a gama muna karan ma mu muke da gwamnatin Najeriya a hannun. Wannan ma nasara ce.
To Malam Habu, a ɓangaren waƙoƙin da kake ta zabga wa Kwankwasiya, shin wace waƙa ce ta fi nishaɗantar da kai idan kana yi wa masoyanka, musamman 'yan Kwankwasiya, a cikin waƙoƙinka?
Alhamdulillah, ni mawaki ne na yaban Sayyidina Rasulullahi, ina yaban 'ya'yan gidan manzon Allah. Kwankwasiya jini na ce, ƙauna ce da irin ayyukan da Kwankwaso ya wa al'ummar jihar Kano da al'ummar Arewa baki ɗaya. Don haka ya sa
Gani yanzu ai yanzu sai a ga kafin a ga kayi irin wannan waƙoƙin ba siyasa ta bege. An ga yanzu kawai in ka je gaba ɗaya mako kawai waƙoƙinka sun zama na Kwankwasiya ko Abba.
Eh, abin da ya sa wannan farin ciki da irin zaluncin da aka yi mana, ya kamata mu yi fushi ma zuciyar mu duk ta buga mu mutu, amma muka ɗau tawakkali, Allah ne mai muna da damar da za mu dukkan abin da za mu garin ya gobare, ƙasar ta gobare, amma muka yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin. To ni kuma na ce to da wannan abin, tunda ina da masoya, bara in wanke musu zukatan su. Mun majalisin ba ma kunyar rawa ko gidan surukanmu ne, to sai kuma mu ce ba ma kunyar rawa ko a gaban zaɓaɓɓen gwamnan mu ne, Abba Gida Gida.
To Malam Habu, ka taɓa yin rawan nan a gaban sirkan naka?
Eh, to alhamdulillah, na yi a gaban surukai na. Akwai surukar ta ma da ta taɓa cewa ai ban isa in zo ƙofar gidanta tana surukata na zo na yi wannan ba. Aka shirya taro gagarumi na ayan Kwankwasiya, na zo aka sa waƙa Abba Gida Gida, muka tashi. Alhamdulillahi, har na yi wasu 'yan baituttuka da nake cewa Abba zaɓin Allah ne. Muka dinga tashewa, mun yi rawa, mun tashi. Kuma a shirye muke yanzu ko ina mu yaɗa wannan manufa tamu ta Kwankwasiya da Kwankwasawa.
To Malam A yanzu kamar kana da channel ne waɗanda masoyanka za su rinka biyowa domin su kalli?
Abba Gida Gida.
Ka san yanzu abin ya zama na zamani, akwai YouTube channel wanda ake buɗewa a sa bidiyo, za ka ga ana following ɗin mutum. Shin ka buɗe wannan channel ko kuma a'a, kana kan buɗe ta ne?
Eh to alhamdulillah, abu ya zo gaba, haihuwa ta zo daidai da gwiwa. Wannan abu yanzu ake shirin buɗe shi saboda masoyana na duniya da na Najeriya da na Afirka su gani. Yanzu akan tsarin buɗewan muke.
To za ka iya gaya masu sauraro sunan da bakinka domin su yi following ɗinka a wannan shafin naka da za su rinka ganin sababbin waƙoƙin da kake sakawa a ciki. Me wannan sunan YouTube ɗin?
To suna na Habu Tabule, wanda kuma wannan suna kusan tun ina zanin goyo ake gaya min shi. Wata baiwa Allah da ake miƙa ni gurinta ina yaro irin reno, ita ce ashe wai sunan kakanta ne, ba ta iya faɗa. Ina kuka sai ta ce Habu Tabule. Sai Allah ya yi wa sunan albarka, tunda a harkar arziki aka san shi. Shiga zare sai ta fasa zaren.
Sai ta Sai ta kula zare.
Sai ta kula zaren. Habu Tabule.
To lamba 9 kake bugawa ko kuma?
Gaskiya ne, ni lamba 9 ne.
To gaskiya dole ka buɗe zaren.
Yauwa.
To a ganin kamar yadda kake tashe a Kano, musamman yadda kake yin waƙoƙin Kwankwasiya kuma kana yin na majalisi, irin kamar 'yan jam'iyyar adawa wasu ko wannan za su iya gayyato ka ka je wannan guri, ko kuma a'a, kai ka tsaya iya Kwankwasiya?
Eh, alhamdulillah, in dai mutum ya fito da wata siga ta cewar shi ɗan adawa ne ya gayyace ni, ba za ni. Na ishi da abin da Allah ya yi, ba wani ba ne. Amma idan haka ya zo civilian, Ɗinsa a masoyi ya zo ya gayyace ni, sai in ce masa ai
To kuma mutum ya zo ya gayyace ka, ka je kuma an san a unguwa a ina ga ɓangaren da yake, ya ga kuma kana taɓa mai gidansa, ai abun kamar.
Eh to, ai ka san shi majalisin ko kuma shi harkar waƙa kala kala ne. Akwai layi na 'yan Kwankwasiya zalla, za mu je mu yi majalisin mu, mu yi waƙoƙin mu irin na 'yan Kwankwasiya. Akwai kuma majalisi irin na 'yan gari na yabon manzan Allah da 'ya'yan gidan Annabi Muhammadu, inda riga ɗaya ce kowa ta haɗe mu muna ciki, shine muke zuwa a yi kowa da kowa. Amma irin na 'yan Kwankwasiya, to sai 'yan Kwankwasiya muke.
To Malam Habu, muna maka barka da shigowa wannan shafi namu na YouTube channel mai suna Hafiz TV, inda masu kallon mu da sauraron mu suke kallon mu. Za mu je hutun rabin lokaci kuma mu dawo mu ci gaba da inda muka ci gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna godiya, a gafarce mu.
Mun gwada lokacin mu ne, zamanin mu ne, sha'anin mu ne, ba ma yin
Masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi, inda muke tattaunawa da Malam Habu Tangule, wanda aka fi sani da Sha'irin Kwankwasiya, wanda yake ba da gudunmawa a harkar waƙoƙin Manzon Allah kuma da harkar siyasar Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya. Barka mu da dawowa. Abubuwa yanzu irin waƙoƙin da kake yi, za ka iya bai mana baitin wata waƙar da ka fi so a cikin waƙoƙin naka, ko kuma ka ɗan rera mana masu kallon mu za su fahimci ma wannan wani Malam Habu ne?
To alhamdulillah, ni dai sunana ba ɓoyayye ba ne, kamar yadda na ce Habu Tabuli.
Gaskiya ne.
Shi ne sunana, sunan mahaifina Muhammadu, shi kuma mahaifinsa Ali.
Gaskiya ne.
Waƙar da aka fi sani na da ita a yanzu ita ce waƙar da an ce Fadima sai ka gan mu muna rawa. Da an ce Fadima sai ka gan mu muna rawa, ba ma kunyar rawa ko gidan surukanmu ne, ba ma kunyar rawa ko gaban 'ya'yanmu ne. In an ce Fadima, mi rawa mu tashi, mu yabe ta mu tashi, 'yar manzan Allah, a yabanta muke tashewa, bintu Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. To Malam Habu, har ka sa mu tsimi bale yana neman tashi mu ma mu rinka kwaso shokin nan. To wai a waƙar aka sako waƙoƙin shokin nan ko kuma a'a an dai rabota ne? Na ji kana cewa in kana son Nana Fadima sai ka kwaso shoki, ko kuma yaya dai abin yake?
Eh to, idan ana cikin yin yabon, idan aka ɗau zafi, ni idan na tashi na yi rawa, na yi rawa, na yi rawa, to zan ga ga masoya a zaune suna shauki, sai in kalle su sai in ce wanda ya zo nan Allah sa ya ga manzan Allah.
Sallallahu
Sai in ce yaya ina kiran Fadima bintu Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu
Amma ban ga kuna fara'a ba, ban ga rawar ku ba, yaya ban ga kuna kwaso ta ba? Sai kowa sai ya kwaso, sai ce wanda ya kwaso Allah sa ya ga manzan Allah, sai kowa ya nemo, saboda ba zan so rabon a ce ni kaɗai ba ne, ina son kowa ya samu rabon. Saboda haka Allah ya yarda kuma kamar yadda muke haka ɗebo wannan, haka za mu ɗebo kausara mu ba wa al'umma kowa ya sha.
To Malam, wannan waƙar taka gaskiya ta yi, kuma da ita kake kusa ta 'yan Kwankwasiya. Shin a yanzu irin waƙoƙi da na Kwankwasiya ka yi adadi sun kai guda nawa kuwa?
Eh to, alhamdulillah, ina da waƙoƙi a yanzu irin na Kwankwasiya, ina da waƙoƙi zalla na Kwankwasiya, ina da waƙa ta fi guda 35.
35.
Eh, amma ta annabin na da ta fi 500.
Gaskiya ne. To don ganin cewa kai fa tsohon mawaƙi ne, wanda ni kaina tasowa ne na ga ana yin irin wannan waƙoƙin naka tun na bege ne, ba siyasa a ciki ba komai, irin wannan waƙoƙin naka a yanzu ko bai ji hankalinka ka shiga harkar na siyasa kuma?
Ka amma na ji daɗi, Allah ya saka ma da alheri da wannan tambayar da kai mu. Wato mu a jihar Kano, jihar Kano ita ce uwar uwa uba a yabon manzo Allah a duk Afirka, ba Najeriya ba. Ni tun ina gudun makaranta in je majalisi nake majalisi, amma da na taso ba a taɓa wani gwamna a Kano wanda duk azumin duniya zai kira mawaƙa ranka na jihar Kano masu yabon manzon Allah ya yi shan ruwa da mu, sannan ya ɗauki abin da za mu yi wa iyalanmu ce fanan sallah ya ba mu ba, sai da Rabiu Musa Kwankwaso, bawan Allah, shi ya wa sha'irai wannan. Allah ya ji kan Sharif Rabiu Usman Baba. A gidan gwamnati tare muke zuwa ya ba mu. Idan ya ba mu wannan, sallah ta zo ya sa a ba mu kayan sallah, kayayyaki mu ɗinka iyalanmu da mu. Sannan shi ya taɓa ɗaukan mota tenuwar farko tasa ya ba mu. Sannan ya sa mana gasa a Indo Stadium wanda Malam Rabi ya na ɗaya, Malam Rufai ya na biyu, Malam Awal Umar Gawuna ya na uku. Aka ba su kuɗaɗe da kuɗi. Sannan ya dubi sha'irai sama da mutum 20 ya ba su duka fulotai a jihar Kano. Ba a taɓa yin masu yabon manzo Allah wannan abun ba a duk duniya ma sai a jihar Kano, Kwankwaso. Sannan ya ɗau mota ya ba mu. Da ya tafi bayan an faɗi zaɓe ya kuma dawowa fadar bege ya rasu yana Maka, aka gaya masa ga mai yabon Annabi Muhammad ya mutu, bai san fada ba, kamar ni ne ɗin nan yanzu Kwankwasa a ida sai dai ya ganna haka, bai san da ba. Abba ma sai dai ya ganna, bai san da ba, amma ina ƙaunar su kuma dan irin kyawawan ɗabi'unsu da kyawawan halayensu. Kwankwaso ya je gidan mutuwar gidan Sharu Sani ya ɗau mota ya ba shi Arabu, tana nan katuwa koma jim da ita muke amfani. Sannan ya ɗauki 'ya'yan fadar bege ya ɗau nauyin karatunsu. Sannan ya ɗauki kuɗi na kadan ya bawa ƙungiyar Sha'ara, ya ba 'ya'yan fadar bege. Wannan abu da Kwankwasa yi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara mahaifansa lafiya, Ubangiji ya kula da shi yadda ya sharrafa mu a dalilin manzan Allah, Allah ya sharrafa shi, Allah ya bashi inda gaba da kujerar da ta fita ta Najeriya, Allah ya ba Kwankwasa ita. Mu mun san masu yabon manzan Allah, in Kwankwasa ya karɓi Najeriya wallahi mun warke. Idan Abba ya karɓi gwamnan jihar Kano mun warke wallahi. Mu masu yabon Annabi akwai ciwo da yake damun mu. Za a je mutum ya shirya majalisi, maulidi ko majalisi, zai ci zai ba da kujerar maka ƙwaya ɗaya, sha'irai su je su taru ai ta kokawa wani ni ban ba. Muke fatan Abba ya zama gwamna a jihar Kano, ya kasance duk shekarar takuta an zuwan abun nan, ya kasance mu mawaƙan Kwankwasiya mu za mu rinka bonan zata ma muna ba da ita aje a ziyarci manzan Allah ai addu'a. Ba abin da ya fi wannan. Wannan abun yana ci mun tuwa ƙwarya. Sannan na muna fama da, alhamdulillah, zamanin Kwankwasa ya zauna da mu ya ce mu mai da yaran mu makaranta, mu ma mu koma makaranta. Mara Rabi'u Usman Babe zuwa ka dinga ɗiba. Yanzu akwai Almu Fage, kanin Bashir Tashi, ya Rabi ya mai da shi makaranta, yanzu ya zama wani. Akwai su da yawa a cikin, akwai 'yan sanda, akwai soja, akwai ɗan ne shiryarwa. Allah ne mai shiryarwa, amma shi mawaƙi in Allah ya baka zalaka, musamman kuma mawaƙin da ya rabu manzan Allah, kana yin wani abu kana faɗar hali ne irin na manzan Allah. Yanzu misali zan baka, za ka ji wata kasida ta bayanin siffar Annabi Muhammadu take da nake cewa zan yi bayanin siffar Annabi ne da halaye na sa bayyane, bayani zan yi wa mutane su san ba a samu ya Annabi ba, Annabi Muhammadu. Manzan Allah daga kansa zuwa gemunsa an ce furfura ta su 17 ce, an masa goshinsa yalwatacce, yalwar kuma ba mai muni ba, Annabi Muhammadu. To alhamdulillah, irin waɗannan kasida.
A ɓangaren kuma mawaƙan sha'irai, shin kuna da wani shugabanci ne wanda kuka ware wani mutum ɗaya ne jagoran ku a ɓangaren mawaƙoƙin sha'irai kenan ko kuma?
Eh, alhamdulillah, muna da shi. Sharif Rabiu Usman Baba da ya mutu, da ya rasu, Allah ya mar rasuwa cikin azumin, shi ne shugabanmu na shu'ara'u yaban manzan Allah Na ƙasa baki ɗaya da kuma shugabancin mu dama na jihar Kano.
To a yanzu kun ƙoƙarin mayar da wani ya zama gurbinsa ko kuma ana
Haka ana ta shirye-shiryen yadda za a mai da shi gurbin nasa. Amma ɓangaren mawaƙanmu masu yabo na Kwankwasiya, to ni ban taɓa shugabanci ba, amma ni ne shugaba, ni ne jagora, domin ni ne an zage ni, an zo an dake ni, an komai akan in daina majalisi da jar hula. Na ce ni ba abin da Kwankwaso ya mana, ni dan halak ne, ba zan daina ba. Wasu suka daina gayyata ta, Allah ya kuma kawo mun wasu. Wasu suka daina gaishe ni, Allah ya kuma kawo mun wasu. A dalilin wannan kuma har Allah ya daɗa kawo mun wata ɗaukaka.
To a yanzu kana da wata lamba ne wadda idan masoya suna son su gayyace ka direct domin ganin yadda kake ba da gudunmawa a harkar biki da kuma harkar suna da kuma irin baitocin da kake yi na yabon manzon Allah da dukkan irin abubuwan da mutum yake so ya yi, ko gayyata ce ta haihuwa ko ta bege ne kai ko ta maulidi, akwai irin waƙoƙin da kuke a gurin. Ba za ka zo wajen maulidi ka yi waƙar siyasa ko wani wannan ba. To za ka iya gaya wa masu kallon wasu lamba ne ko kuma akwai wani tsari da yake?
Eh, alhamdulillah, na ji daɗi da kai wannan tsokacin. Dama ku 'yan jarida haka Allah yake muku fasaha, Allah ya muku baiwa. Hafizu, Allah ya saka ma da alheri. Abin da yake da akwai, ni kamar yadda nake faɗa, ba zan zo gidan suna an ɗauko ni suna na yi waƙar aure ba, domin suna ne. Sai Allah ya mun basira a gurin zan ƙirƙiro waƙa bayan na yi yabona, sai na yi wa jinjirin ko jinjiniyar waƙa. Haka ba zan zo gidan biki na yi waƙar jinjiri ba, don ba zai yiwu ka je gidan mutuwa kana Allah ya sanya alheri ba, zai yiwu kuma ka je gidan biki kana ce Allah ya ji rai ba. To ina da kasiduna da ita ma a gunzance ya sunan angon, a ce mun Hafizu, ya sunan amaryar misali sai a ce Firdausi. Sai kawai in ce to Hafizu muna murna Firdausi ya aura, sai kawai a
Kanka kunna mun wuta, amarya ta zo.
A gurin sai ne musu baiti. To haka nake. Don haka ni ba zan zo gurin maulidi na yi waƙar siyasa ba, zan zo gurin biki in ne ba na yan Kwankwasiya ba ne ne waƙar siyasa ba. A'a, ɓangaren layin waƙar siyasa daban.
To masu sauraron mu dai suna ta dakon su ji lambar da zaka gaya musu.
To alhamdulillah, lambar da za a neme ni akan ta ita ce 080
50 59 15 50 ko kuma 070 33 25 50 01.
To kan kuma mutum ya rinka tunanin kai anya to nawa ma zan ba mawaƙin nan ne ko kuma waye cin abin naka yana fara kamar daga nawa ne?
To magana ta gaskiya, idan za mu yi a cikin fadala irin haka, ya Danganta cikin gari.
cikin gari.
Idan ka ce yabon manzan Allah za a yi ma a cikin gari saboda harka ce ta manzan Allah, saboda yanayin kayan muwa ga yadda yake, sai ka je ɗan ƙanƙanin abu sai a ce ma 200,000, 500,000.
cajin
Akwai piano da muke bugawa kaɗai, abin da ake sai da shi 470,000 piano. Muna da power amp da yawa dai, kayan da ba a
Ai masu kallo suna ganin yadda kake zuwa ka dire kulolin, wani ma bai taba ganin ta ba zai ta tsaya jiya wannan abin
To saboda haka idan za mu yi a cikin gari akan ba mu ₦50,000 ne zuwa 30,000 idan namu ne, ba namu ba ne kai 50.
A 20 ba ne a ɗari.
A 20 mutum ya zo.
To ka dai ji garaɓasa ne, wani neman muku garaɓasa gari da kanke tattuna.
Amma idan wajen gari za mu fita irin haka
Kaduna, Jigawa, Zaria.
Mukan karɓi 300,000, 250,000, har sama da haka ma. Don ba na mantawa akwai wanda suka zo suka taso tun daga
Mambila suka gayyace ni, abinda suka bani kusan 800,000 suka bani da wani abu. Yanzu haka akwai matar da ta zo zan je mata Kwatano biki yanzu, abinda muka yi magana da ita cajin gaba ɗaya za ta ba mu 250,000.
To Malam Abu, ba ka jin tsoron kawai wata ranka ji an kira ka ce ka zo Kaduna waje kaza wannan, ya kake ji a wannan lokacin da musamman baka san mutum ba, yanayin yadda gari kuma yake nema ya zama ga abin da ya zama?
To Alhamdulillah, muna ta addu'a Allah ya tsare mu, ba mu kaɗai ba da al'umman manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna yin addu'a wannan lamari muna Allah ya da mu ga farkonsa za mu ga ƙarshensa.
Abin da isa
ba ma yin ɗan mu annabi muka fuskanta. Idan an gayyace mu za mu je, amma muna da sharaɗi idan ka gayyace mu ko a ina za mu yi ma, akwai takardar littafi da ake rubutawa. Sai ka zo idan ka yarda, idan a nesa ne ba zuwa za ka yi ka sako mu tura ma lamba akawun ɗinmu, ka sako kuɗin. Idan mun ji alert mu kuma za mu Shirya mu ɗau ƙafa mu tafi ko ina ne. Duk inda aka gayyace mu yabon manzon Allah za mu ci. Yawwa, haka kuma Kwankwasawa, duk inda suka gayyace mu taron su za mu ci. Kai mu Kwankwasiya ko ba su gayyace mu ba mun ji labari.
Yanzu Alal misali ka ji da safe an ba waya Ganduje yana gayyatar ka ka zo ka yi masa bege a ko kuma ka zo ka yi masa casu a gidan gwamnati, ya kake gani za a yi?
Gaskiya saboda siyasa ba za ni.
Anya kuwa?
A'a, ba za ni.
Me kayan da ka ce 800 in ya sa ma miliyan 10, miliyan 20.
To kaga ai ka zo da wani abu, zan tambaya. Yaban Annabi Muhammadu zai gayyace ni na je ko waƙar siyasa zai gayyace ni? Idan waƙar siyasa ce ba za ni. Dalili, yana da nasa mawaƙan suna nan, su ban ga ya ba su miliyan 10. Ni kuma ba yanzu ko in je kaga
So ganin kai kama zai zama to kamar ana so a jawo ka jiki ne?
A'a, ai ishara ma ake cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Mun ga yadda aka yi da
Tijjani Gandu.
Kuma Tijjani Gandu mai waƙar Abba Gida Gida, ni mutumi na ne, masoyina ne, hanyar mu ɗaya, ɗariƙan mu ɗaya da shi, muna abubuwa, shi ma yana
yabo, yana waƙoƙi kuma irin wannan.
Shi ne nasa Allah ya ɗaga shi lokaci guda, mu ma kuma alhamdulillah.
Ai kai ma yanzu kanka ga yadda masu mutane yadda mutane suke ta cincirin da su garin ganin irin bidiyoyinka, musamman yanzu da ka buɗe channel wato mai suna Habu Tabule, kuma a ciki dukkan wani sababbin update ɗin waƙoƙi suka samu a ciki za a ke zuwa a riƙa gani.
Alhamdulillah.
To Malam Habu, a shin kana iya ƙirƙirar waƙa nan take haka ka yi ta ba tare da ka zauna ka rubuta ta ba, ko kuma ya abu yake?
Kwarai.
To alhamdulillah, ni bai wadda ta yi min kauri ma kenan. Ni abin da yake bani wahala a wannan harka, a zuwa a ce ana son sai an abu, amma kawai a rabu da ni a ce so ake kai waƙa kaza, yanzu in Allah ya da take zan yi ta kamar yadda yanzu.
To shin za ka iya rera wa Sarkin Kano Sunusi na biyu waƙa haka ne wanda ba a taɓa jinta ba a yanzu, wanda za ka ƙirƙira kenan, ko kuma sai an rubuta?
A'a, zan iya yi.
To za a iya masu kallon mu domin su gani.
Zan iya yin amshin mai baiti ko da guda ɗaya.
To.
Sarki naɗin Allah Sunusi ne na biyu. Sarki naɗin Allah Sunusi na biyu. Dashe daga Allah ne, baiwa daga Allah ne, komai lokaci ne, shi ya ba mu cancantar Sunusi ne na biyu. Sarki naɗin Allah Sunusi ne na biyu.
Gaskiya ne wannan, anya ba za ce ko da ba ka fara shirin
A'a, wallahi yanzu kana faɗa ma, kana cikin maganar ma abin yanzu. Hikima da a studio ne kuma sai ta baka dan za a sa kiɗa.
Eh, za a sa kiɗa ba sai
Shi ja da yin Allah, shi Sunusi naɗin Allah ne. Allah ne ya bashi. Kuma ba mu
To ai yadda kai wa Sunusi ya kamata shi ma kai wa takwaran Abba kenan shi ma, domin ko wataƙila su ce wannan waƙar ta tsuma su, dole sai an so an nemo ta.
To, alhamdulillah. Abba muke so a Kano, Abba muke so, amashin Abba muke so a Kano.
Abba muke so.
Ku faɗa, Abba muke so a Kano.
Abba ake so a Kano.
Kowa Abba yake so a Kano.
Abba yake.
An ce Abba gida gida, na ce Abba ƙasa ƙasa, na ce Abba gari gari, na ce Abba ɗaki ɗaki, ce Abba riga riga, na ce Abba duk duniya Abba ake.
To da kyau, da kyau, da kyau. To wannan waƙar dai ina ga gaskiya dole 'yan Kwankwasiya su ce sun ɗauki nauyin ta a lalubo ta a yi ta. To in kun dai ji irin lambar da aka bayar da su, idan kana buƙatar za ka ɗauki nauyin wannan waƙa sai ka tuntube shi domin ya zo ya zabga wannan waƙa, ya bidiyon ta, ya audiyon ta. To muna godiya. To ka yi sallama da masu sauraron mu gami da lokaci ya zo ƙarshe.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Da local government dina da state dina da ƙasata, ina alfahari da ku, ina ƙaunar ku kamar yadda kuke ƙaunata, kuma ban son bata muku, kuma duk wata shawara ta alhairi ina sauraron ta daga kunnen masoya na. Allah ya bar mu da masoya na, Allah ya saka muku da alhairi. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan duk wasu waƙoƙi da za mu yi, da na ban tausayi da na ban dariya da na al'ajabi, kamar yadda ake faɗa, za a riƙa samun su ta wannan shafi mai albarka da aka buɗe yanzu.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin mu da Malam Habu, inda sai kuma wani lokaci da yardar Allah da za mu ƙara gayyato muku shi domin ya ƙara dawowa wannan channel taku mai suna Hafiz TV da kuma channel ɗinsa wadda aka buɗe ta. Masu sauraron mu kuma za ku iya bibiyar shafin a YouTube channel mai suna Habu Tabule domin ganin irin sababbin update ɗin waƙoƙin da za a saki ma a cikin nan da wata ɗaya. Domin fara kallon wannan waƙoƙi, sai ku hanzarta ku je wannan channel mai suna Habu Tabule, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kallon irin sababbin abin da za a rinka saka a cikin wannan channel ɗin naku. Mun gode.